Ƙuda da sauro da cinnaka ƙwaya uku su ɗaiɗai, idan Allah ya cusa su a cikin jikin wato mai mulki, kowane irin mulki mulki ne, sun ishe su su azabtar da shi a cikin irin azabta ta Allah. To wata ɗan adam duk wani ce Allah bai saba, to sai Allah ya kawo wanda yake ganin shi ne makaskanci a kansa, ya zo ya masa shi wannan shi ne bai isa ba, ba Allah ba. Wanda haka ni ina ganin ɗan Bello, Allah ya tsarkake masa imaninsa da niyyarsa tare da mu baki ɗaya. In Allah da iri-irin su za mu haɗu mu zo mu tsara duk irin abin da muke buƙata na dawo da komai akan tsarin Allah. Wanda haka duk wani abubuwa da dama in ka ji an yi shiru, to an danne al'umma. Amma in an soma hayaniya, kace na ce, kace na ce, kace na ce, to gaskiya za ta fito. Kuma duk mai rabo zai runguma gaskiyar nan. Ya jefa da duk abin da yake ganin ba gaskiya ba ne, na ƙarya ne ko na yaudara ne ko zalunci ne ko na wani irin munafunci ne.
Wanda da gani ba sai an faɗa ba, a daidai wannan lokaci muna tare da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, wanda za mu yi taɓin alli da shi ne dangane da batutuwa uku a wannan gaɓa. Batu na farko, Alhaji, a baya-bayan nan a matashin ɗan gwagwarmayan nan, wato Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya dawo gida tarayyar Najeriya, wanda jim kaɗan da dawowarsa ko a sa'in da i dawo jami'an tsaro suka kama shi ce suka tsare shi a filin sauka da tashin jiragen sama na Aminu Kano da ke nan Kano. Duk da dai bai ɗau wani lokaci ba aka sake shi, wanda wasu suna danganta wannan batu da la'akari da cewar shi kusan yana da shaidar zama ɗan ƙasa a nan Najeriya da birnin Amurka. Shin me za a tofa a wannan gaɓa, la'akari da wasu suna kallon kamar ya dami shugabannin Najeriya ne, shi yasa ake ƙoƙarin toshe bakinsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kamar dai na sha faɗa dai, shi tsarin Allah shine ke shugabantar da wanda ke so shugabantar. Inda ya ce mulki nasa ne. Ina ba da shi ga wanda ya ga dama. Yakan bar shi daɗe a hannun dukkan wanda yake so. Ko da ba musulmi ne, in dai adali ne. Kuma yana gaggauta fusge shi daga hannun azzalimi, ko da ya ce ya imani. To idan al'umma, musamman mu musulmi, da mai la'akari da wannan bayani da Allah yi wa al'umma cewa mulki nasa ne ba, ina ba da shi ne ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya bar shi daɗe a hannun adali, ko da ba musulmi ba ne, ya gaggauta fuske shi daga hannun azzalimi, ko da ya ce ya imani. To kuma sai ya kasance suka shagala, hatta malaman da suke kewaye da su suka rinka tunzura suna yin zalunci, suna yin saɓon Allah. Wa'yansu ma malaman da suke koya musu da ake saɓon Allah ta hanyar saɓawa Allah wajen zina ne, luwaɗi, maɗigo, kisa da shauran makutantan irinsu. To duk irin wannan abubuwa ne wanda ike Allah ne ke ba su rata. Amma Allah ai ba sai a cikin ɗan adam da yake laƙad karramna bani Adam zai iya azabtar da kowane irin bawa nasa ba, komai ƙuƙular da Allah ya kai shi. Ƙuda da sauro da cinnaka ƙwaya uku su ɗaiɗai, idan Allah ya cusa su a cikin jikin wato mai mulki, kowane irin mulki mulki ne, sun ishe su su azabtar da shi a cikin irin azabta ta Allah. To wata ɗan adam duk wani ce Allah bai saba, to sai Allah ya kawo wanda yake ganin shi ne makaskanci a kansa, ya zo ya masa shi wannan shi ne bai isa ba, ba Allah ba. Wanda haka ni ina ganin ɗan Bello, Allah ya tsarkake masa imaninsa da niyyarsa tare da mu baki ɗaya. In Allah da iri-irin su za mu haɗu mu zo mu tsara duk irin abin da muke buƙata na dawo da komai akan tsarin Allah. Wanda haka duk wani abubuwa da dama in ka ji an yi shiru, to an danne al'umma. Amma in an soma hayaniya, kace na ce, kace na ce, kace na ce, to gaskiya za ta fito. Kuma duk mai rabo zai runguma gaskiyar nan. Ya jefa da duk abin da yake ganin ba gaskiya ba ne, na ƙarya ne ko na yaudara ne ko zalunci ne ko na wani irin munafunci ne. Saboda haka magana ce ta lokaci. Ni na san cewa ɗai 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 kowa sai Allah yana masa cewa bai isa ba, Allah shine ya isa.
Ko tun daga duniya ko a lahira ko gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da yake akwai tabbataccen al'amari. Saboda haka ina fatan ɗan Bello, Allah ya arzuta mu da iri-irin sa bila adadin, kuma Allah haɗa kawunan mu, mu zo mu dunkule, mu tabbata a cikin iri-irin su suwa suwa da suwa muke so su maye gurbin waɗannan gurɓatattun maƙiya Allah, azzaluman bayin Allah. Mu ga cewa su sun zo su tsarkake mana komai, an tafi da kowace irin rayuwa a musulunci, kamar yadda ƙasar nan duk yawan mu wajen mu miliyan 200 da wani abu muka yadda za a iya ɗaukan mutane akan musulunci da musulunci su shugabanci. To a zo a tabbatar da musulunci da musulunci su ake mulki a kai, ba wani abu daban kuma ba. Shine babban abin da nake fata, Allah Ubangiji sa mai nasara akan wannan abun, Allah ya ba mu ikon gyara abin da suka ɓaci, Allah ya ba mu ikon gyara komai da komai a musulunci.
Amin. Gashi sun yi haɗin gwiwa da shi da tsaffin jami'an 'yan sandan Najeriya za su gudanar da wata zanga-zanga a ranar 21 ga wannan wata mai kamawa, rana a wannan watan da muke ciki kai, rana ita yau kenan.
Shiwa?
Shi ɗan Bello.
Yanzu sun yi?
Yanzu haka ba.
Sun yi me?
Sun yi haɗin gwiwa za su gudanar da zanga-zanga ta lumana kenan dangane da haƙoƙin 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya da ake dannewa ta ƙarƙashin tsarin na PenCom, wanda a wannan Litinin ko ce rana ita yau za a gudanar da zanga-zanga. Wani saƙo kake da shi dangane da wannan batu?
To ai ni abin da ke gani, wato su 'yan sanda ai sun makara ne da yawa. Saboda an ce wai a tsarinsu ba a yi zanga-zanga.
Ai tsaffi ne, sun yi ritaya.
A'a, ina gaya maka. Ai tarbiyya ce, sun taso akan musamman yayi ma zanga-zanga ba. Sai dai kawai duk abin da aka ce da su su ce yassa. Kamar mulkin soja.
Ko ba daidai ba ne.
Komai rashin daidansa, ai daman rantsuwa za ka yi kai mulki a ƙasar nan, sai ka yi ridda. Sai ka ce duk abin da ya karo da kundin tsarin mulki ko da Alƙur'ani ne, za ka ajiye Alƙur'anin ka ɗauke shi.
Subhanallah.
To yanzu Allah ya ba mu kafa, muke ganin ga wata dama za mu zo da za a ce za an yadda a zaɓi gwamnati akan musulunci da musulunci, constitution ɗin ubansa ba sai a jefa da shege ba, a ɗauko Alƙur'ani daga masan, in ya so shi constitution ɗin a jefa shi a masan. In ma akwai abin da ya kuma sai a jefa constitution ɗin, ga constitution ɗin Allah. Waye fa Allah hikima? Waye fa Allah wayo? Waye fa Allah sanin abin da ya kamata? Waye halicen banda Allah? Ina za mu je banda gurin Allah? Saboda haka menene constitution? Saboda haka magana ce na cewa da mana rabo kai da kawo da za a ce duk wanda aka zalunta a ƙasar nan, da soja, da 'yan sanda, da SSS, da NIA, da custom, da immigration, da civil defense, da malaman makaranta, da ma'aikatan asibiti, da 'yan kasuwa, da talakawa, da guragu, da makafi, da tsofaffi, da sauran nakasassu, su zo su haɗu gaba ɗaya wanda kusa an zalunce su, ce su yi ba su yadda ba, sai an bi musu kadin su da haƙƙin haƙƙin su na duk abin da suka rasa na daga kashe musu ƴan uwa da kuma cutar da su da zaluntar su, duk abin da aka yi, a zo a tabbata an kafa raddil mazalim, an kwato duk abin da kowa ya sata tun daga farkon farawar sata a ƙasar nan har zuwa ƙarshen da muke ci a yanzu na sata a cikin wannan ƙasa, a ƙwato kowa da kowa, a ba kowa da kowa haƙƙinsa. Su kuma duk wani aka samu da kowane irin laifi, a yi masa kowane irin hukunci, ga musulunci, ga Alƙur'ani, ga shari'ar musulunci, a hukunta shi akan yadda Allah ya ce a yi, ba cuta, ba cutarwa, ba zalunci, ba zaluntarwa. Saboda haka magana ce na cewa ba wai ɗaiɗaiɗaiku za a yi. Yanzu ba ga shi profesa ba a gefe ɗaya na cewa ya yi maguɗin zaɓe, an ba shi hanci, kuma ya zo ya ƙara kurkuku. Kuma ga wani ya cewa albashinsa ba isarsa, har ma ƴan uwan za su zo su ce yau rabon za a yi abinci a gidansu sun shekaran jiya. To kuma sai yanzu, tun yaushe ake cikin wannan, har sai aka kai lokacin za ku je ku ce a ba ku hanci, ku yi maguɗin zaɓe, ku kawo ɗan sakandare failure ya zama shugabanku, kuma ku zo ku rinƙa masa bambaɗanci. Duk ba kun wa'annan failures ne fa suke yi, suke wannan bambaɗanci yanzu. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata yanzu a nemi haɗin kan dukkan waɗanda aka zalunta, kamar nake ƙoƙarin fafataka a kai, akan rundunar adalci, rundunar adalci, rundunar adalci. A zo mu tabbatar da adalcin Allah mai tsarki, mai tsarkake waɗanda ya ga dama. Allah ya tsarkake mu, ya tsarkake mana imaninmu da mutuncinmu ila yawmil qiyamati. Mu zo mu tabbatar cewa mun bi dukkanin abin da aka yi mana zalunci tun daga farkon farawar zaluncin Yahudawa zuwa waɗanda suka recruit a cikin mutanenmu, suka zama yaran su ke taimaka musu wajen zaluntar mu. Mu ga ya za a mu kauda waɗannan, tunda duk ƙarfin mai ƙarfi Allah ya fi shi ƙarfi.
Duk ƙarfin mai ƙarfi Allah ya fi shi ƙarfi. Duk ƙarfin mai ƙarfi Allah ya fi shi ƙarfi, kuma duk wani ke tare da Allah shine da rinjaye. Ni duk abu na ga yi dan Allah ya tabbatar da ni akan tsarin Allah ne. Allah ya bani iko nake yin wannan abu na ga dama, ko ba wai ni kaɗai ba, duk wanda zai zo ibalayin da nake bi sai Allah ya ba shi ɗauki da gudunmuwa, mu zo mu haɗu mu yi da abin da ya kamata don mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani, mu samu rahama Allah tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen lahira.